Fresh Emir, na zo zan ma tambaya ne game da mulkin Baba Buhari.
Ni ba sani ba.
Ka ce?
Ban sani ba.
Akwai gyara fa a ƙasar nan.
Ni fa a ƙasar nan ban hangi gyara ba.
Saboda me ka ce haka?
Ta ya gyara zai zo ba a ɗauki ran mutum komai ba?
Ya dai kamata a gyara gaskiya.
Kowane gyara ma kuke magana a ƙasar da cin hanci ya hana adalci bayyana?
Amma Fresh Emir, me yasa a baya baka yi magana ba?
A baya na fi magana ne don rai ne ya sanyi.
Baba, matasan Najeriya fa babu aikin yi.
Ina so kowa ya ji a jikin shi.
Yanzu baba, rigimar da ake a Sokoto, me yasa baka je ba?
To, mutum ba sai ya sani ba zai je?
Ok, kana tunanin baka sani ba?
Ba a sanar da mu ba.
Yanzu baba, abin da aka yi ana ganin yayi daidai?
Me za mu yi fiye da wannan?
'Yan majalisai.
Majalisa har yanzu tana cikin hutu.
Hutu suka yi?
Majalisa tana cikin hutu.
Yanzu wayanda aka kama, yaushe za a aika da sunayensu?
'Yan majalisa su za a aika ma sunayen nan.
Yanzu yaushe za su koma gida?
Gobe za su koma.
Allah ya yi sana.
Me na saurin zagi?
Don abin ya cutar da zuciya na.
A zuciyarka, kai haƙuri mana.
Shi ne zama lafiya.
An ce za a fito zanga-zanga da Kano zuwa Sokoto. Yanzu yaushe za a hito?
Gobe.
Kidnapping a ina ake yi?
Arewa ke. Na lura raina mana hankali ake yi, ta yaya za a samu bindiga gurin makiyayi?
Wace irin bindiga? Ta dace a yi.
Ta yaya?
To, ba ni son yi magana a waiwai.
Samu ciwon da ya fiya taɓa dukiya na.
Baka tsoron mutuwa?
Ba tsoronta muke ba, muna ma yoyo ba mu fara furta gaskiyan ba sai da muka shirya.
Kana ware ya magana aikin nan.
Ka gaya masa ba za a yi aikin ba.
Kuɗin ba.
Kuma kuɗi an cinye.
To baba, kaji.
Na gode.